نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الجمعة. Babin da zai magana akan juma'a. Juma'a, yanci juma'a, ranan juma'a ne kafin sallar da ake yi a wannan ranan, sallar juma'a. Babu fardul juma'a, babin da yake magana akan kasancewan sallar juma'a farilla, sallar da ake yin ta ranar juma'a farilla ce. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan an kira zuwa sallah ranar juma'a, to ku bar duk abin da kuke, ku tafi zuwa sauraron ambatan Allah madaukakin sarki da yin sallah. Wadharul bay, ku bar kasuwanci da harkokinku na yau da kullum da kuke, ku mai da hankalinku zuwa ga abin da ya shafi wannan sallah din. Wannan aya ta nuna wato wajabcin ita wannan sallah ta Juma'a, saboda yadda Allah ta'ala ya ja hankalin mu'minai akan cewa duk lokacin da aka yi kira, ya zama na mutane sun bar abin da suke, sun shiga, sun je su saurari zikir, mana su saurari khutba, zikirillah, sannan kuma wato ainihin su yi sallah. أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد بن حسان المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسن القطان قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الحميري قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shi wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko Abu Hurairah ya ba mu labarinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala: nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah. Shi mu ne na ƙarshen zuwa, mu ne al'umma ta ƙarshe da aka fitar bayan al'ummai da yawa, waɗanda aka sani da wanda ba a sani. Waɗanda aka sani aka faɗa ma ‘yan kaɗan ne, waɗanda ba a sani ba suna da yawa, Allah kaɗai isansu. To a cikin waɗannan al'ummatai da duk Allah ta'ala ya fitar da annabawa, annabawa kansu ba kowane annabi ne ma Allah ya ba da labari ba. Allah yana cewa: minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai waɗanda muka baka labarin su, akwai wanda ba mu baka labarin su ba. Da ana ba da labarin annabawa ma, Allah sai yayi mai gaba ɗaya ya ce wa qurunan baina zalika kathira, da shekaru ɗaruruwa a tsakanin wannan masu yawa. Kaga kenan ba wanda ya san iya mutanen da suka zo wannan duniyar, iya al'ummatan da aka yi. To amma duk al'ummatan da aka yi suka gabata, nahnu al-akhiruna, mu ne muka zo daga ƙarshe. Ba wata al'umma kuma da za a sake halitta nan gaba ta zo. Was-sabiquna yawmal qiyama, sannan kuma mu ne na farko ko mu ne marigayen ranar alkiyama. Mu ne za mu fara shiga aljanna, domin annabinmu ne zai fara shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. To da in shi ya fara shiga aljanna, mu kuma mu ne za mu bi shi insha Allah. Al'umma su ne za su fara. Kaga sun zama akhiruna sabiquna, su ne zuwan ƙarshe a duniya, su ne shiga aljanna kuma ta farko a lahira. Bai da annahum utul kitaba min qablina, duk da cewa akwai waɗanda aka ba su littattafai kafin mu, an saukan musu da littattafai, an saukan musu da addini kafin a saukan mana da namu alqur'ani din. Wa utinahum min ba'dihim, mu kuma an ba mu daga bayan su. Fa hadha yawmuhum alladhi furida alaihim, wannan ranan ita ce aka ba su zaɓin ta cewa ku je ku yi bauta Allah a cikin wannan rana mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka.
Fakhtalafu fihi, sai suka kama tsilla-tsilla, halayya irin ta Yahudawa, wanda babu abin da za a ce muku, za a ce musu kaza su ce to. Wannan miza ce ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da annabi mai ce kaza, sai mu ce me? Sami'na. Su kuma sai su ce sami'na. To ko ba su ce wa asaina din ba, sai sun yi wato kididdiga. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udhu billahi an akuna minal. Qala ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. To ga mana wace iri ce. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanun bayna dhalika faf'alu ma tu. Qala ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launa. To wace launi, fara ko baka ko ja ko? Innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nazir. Ba shikenan ba, sai sabi. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamutad. To kaga su mu yanzu an ce idbahu baqara, ah, ba sai kai hanya kasuwa ba kawai ka je ka samo baka ce Allah Allah ce mun yi idbahu baqara. To irin wannan abin ba yanzu suka fara ba, tun da haka suke. An ce musu ga rana ku je, sai suka fara. To ai su za su yi lissafi wasu gano ranan. To ai an ce ranan nan, to ai ita wannan ranar ta Juma'a, to menene miza, me ta bambanta da su, me alkhairan da suke cikinta, me falalarta, me darajarta? Mu gaskiya ba ita za mu ɗauka ba. Ga ranar Asabar, Allah ya halitta, ya fara ran Lahadi, ya gama ran Juma'a, ya huta ran Asabar. To ran Asabar ya kaga shikenan, sai ta zama ranar godiya, ranar ibada, ran saboda ranar ma Allah bai aiki ba. So su sai suka yi amfani da hankalinsu da lissafinsu, sai Yahuda su suka ɗauki Asabar. Su kuma Nasara suka ce to ai in dai daraja ne da tunda Allah ya fara halittar na ran Lahadi, to akwai alaman cewa Lahadin ita tafi daraja. To kaga duk sai suka yi lissafi da hankalinsu da tunaninsu, sai suka ɗauki wasu ranakun wanda suka kauce wa ranar da Allah yake musu ishara zuwa gare ta. Fakhtalafu fihi, sai suka saba. Fahadana Allahu lahu, mu kuma Allah ta'ala sai shiryar da mu, ya nuna mana ce ga ta nan, mu ba wanda zai lissafi, abin da aka ce shikenan. Fahadana Allahu lahu, sai Allah ta'ala ya nuna mana ita wannan ranan. Fahum lana fihi tab'un, sai zama biyo mu suke, biyo mu suke, dan sai mun yi mun ji juma'an mu, sannan su da suka zo kafin mu kuma su yi Asabar din su, waɗancan kuma su yi Lahadin su, duk bayan mu mun gama juma'a. Kaga ba wai nahnu al-akhiruna was-sabiquna yawm al-qiyamati ba, nahnu al-akhiruna wal-awwaluna fi dunya ba. Domin kafin su yi sai mun yi juma'a kafin su yi Asabar, su yi Lahadi. Fal yahudu gadan, Yahudawa bayan mun yi juma'a su kuma gobe Asabar. Wan nasara ba'daha, su kuma Nasara bayan Asabar din sai su je su ɗauki Lahadi, suka ɗauki Lahadi. Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil jumu'ati sa'a, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci, la yuwafiquha muslimun wa huwa yusalli, ba wani musulmi da zai dace a wannan lokacin yana ibada, yana roƙon Allah, yas'alu rabbahu shay'an, yana roƙon Ubangiji wani abu, illa atahu iyyahu, face sai Allah madaukakin sarki ya bashi wannan abin da ya roƙa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق، وأخرجه من طرق عن أبي هريرة. ورواه أبو صالح عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال، أتكر رواية سيكي ونحن الآخرون الأولون يوم القيامة، موني نكرشن زوا، موني كما نفرقو أرانا القيامة. Wa nahnu awwalu man yadkhulu aljanna, mu ne farkon kuma waɗanda za mu shiga aljanna. Allah ya shigar da mu. Yuridu nahnu al-akhiruna khurujan fi dunya, abin da yake nufi shine mu ne ƙarshen waɗanda suka fito a duniya zuwa duniya. Wasabi as-sabiquna fil fadli wal karamati yawm al-qiyamah, mu ne kuma marigaya waɗanda za mu zama na farko a wajen karama da daraja a ranar alkiyama. Qawluhu bayda an annahum, Da ya ce bai da annahum ay ghaira annahum, sai dai cewa su bayan an ba su an ce ga ranan ko ga yanda za ku, sai suka kama kuma lissafa lissafansu. Wa qad qila ma'anahu ala annahum, tare da cewa su bai da din tana ɗauka, ta ɗauki ghaira annahum, ta ɗauki ala annahum. Wa qala al-Muzani: sami'tu ash-Shafi'i yaqul. Al-Muzani ash-Shafi'i yana cewa na ji Imam Shafi'i yana cewa baida min ajli, ta wato baida din tana zuwa da ma'anar ma min ajli. Qala Abu Ubaid: wa fihi lughatun ukhra, ana ma iya karanta shi da wani kalan salon karantawa, shine maida annahum maimakon baida bil mimi. Wal arabu tudkhilu al mima fil ba ala al ba, dama larabawan lokacin sukan shigar da mimi a cikin ba, wal ba'a ala al mim, ko su shigar da ba akan mimi. Wa fi ba'd al ahadith annabi sallallahu alaihi wa sallama: ana afsahu al arab maida anni min Quraish, ni ne mafi fasahar larabawa, ce tare da cewa kuma ni ba quraishi, daman su ne kuma afsahul arab. Wa nashatu fi Bani Sa'ad bin Bakr, kuma na rayu a cikin kabilan Bani Sa'ad bin Bakar, kabilan Halimatu Sa'diyya, wanda su ma sanannu ne, ƙwararru a wajen fasahar larabci. Wa fassara hadha min ajli anni. Qawluhu fa hadha yawmuhum alladhi furida alaihim, cewa wannan ita ce ranar da aka farlanta musu. Yurid, abin da yake nufi shine anna al-mafruḍa ala al-yahud wan nasara ta'zim yawm al-jum'a. Abinda aka farlanta wa Yahuda da Nasara shine ranar Juma'a aka ba su. Fakhtalafu fi, amma sai suka tsaya suna waige waige. Faqalat al-yahud, sai Yahuda suka ce huwa yawmus sabt, ya fi dacewa ya zama ranar Asabar. La'annahu kana fihi al-faragh an khalq al-khalq, domin ranar ne Allah ya gama halittarsa. Fa nahnu nastarihu fihi an al-amal, shi sa ba za mu yi aiki wannan ranar ba, za mu huta. Wa nashtagilu bil shukri, mu shagalta da godewa Allah madaukakin sarki da girmama ranar. Wa qalat an-nasara, su kuma nasara suka ce huwa yawmul ahad, a ranar Lahadi ne. Lanna Allah subhanahu wataala bada'a fihi bi khalqil khaliqa, ai ranar Allah ya fara halittar halittu. To da lalle ranar nan tana da muhimmanci, ita ce ya kamata wato ainihin a girmama. Wa huwa aula bit ta'zim, ita ya cewa a girmama. Fa hada Allahu almuslimina ilai, sai Allah ta'ala ya shiryar da musulmi zuwa ga wannan ranar. Duk gashi sun sami damar suka yi sakaci da ita, har Allah ta'ala ya kawo musulmi su suka amfana da wannan ranar. Wa huwa sabiqun ala as-sabt wal ahad, darajarsa, darajar Juma'a da alfarmarta da zuwanta duk yafi Asabar da Lahadi. Tana zuwa kafin Asabar da Lahadi, darajar da take cikin ta yafi na Asabar da Lahadi. To wannan shine tsarin addinin musulunci, shine kuma gwadaban da ya kamata al'umma su zama. Duk abin da aka ce musu ga abin da za a yi ko ga abin da yanda abu yake cikin su karɓa su bi, in dai wannan abin ya tabbata daga Allah madaukakin sarki ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu zancen cewa to ya za a yi haka, to ya haka za ta iya kasancewa, to in aka bullo ta waje kaza kuma in kaza kuma ya faru fa. Babu wannan, musulmi bai san wannan ba. Wannan in mutum yana yi to yahudanci ne ko nasaranci, su ne an ce musu abu sai sun fara lissafi, to ya aka kaza, ya kaza kaza ya faru. Babu fadli yawmil jumu'a wa ma qila fi sa'ati al-ijaba, babin da yake magana akan falalar ranar Juma'a da kuma maganganu da aka yi dangane da wani lokaci da yake cikin wannan ranar wanda Allah ta'ala yake amsa addu'o'i a ciki. أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا النضر بن شميل قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي: خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة. Mafi alkhairin ranar da rana, wunin da rana ta bullo a cikinsa shine wunin ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a rana aka halicci annabi Adam.
Wa fihi udkhila aljanna, a wannan ranan kuma aka shigar da shi aljanna. Wa fihi uhbita minha, a ranan kuma aka sako da shi daga aljanna. Wa fihi taqumu as-sa'a, a ranan kuma alkiyama za ta tashi. Wa fihi sa'atun, a cikin wannan ranan kuma akwai wani lokaci, la yuwafiquha muslimun yusalli, musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba yana ibada ko yana roƙon Allah, yas'alu, ko yana cikin hukuncin sallah, yas'alu Allah fiha khairan illa a'tahu iyyah, yana roƙon Allah alkhairi, face sai Allah madaukakin sarki ya bashi wannan alkhairi. Wa qala bi yadihi yuqalliluha, sai ya nuna da hannunsa yana nuna cewa amma lokacin ɗan gajeren lokaci, ba lokaci ne mai tsawo ba. Faqala Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam yake cewa, qad alimtu ayyata sa'atin hiya, ce na san wani lokaci ne wannan. Hiya akhiru sa'ati yawmil juma'a, shine lokaci na ƙarshe ranar juma'a, musamman lokacin da rana ta fara canjawa saboda yanayin faɗuwa da za ta yi. Hiya sa'atu allati khalaqa Allahu fiha Adam, a wannan lokacin ne Allah ya halicci annabi Adam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, khuliqa al-insanu min ajal, sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Da an halicci dan Adam da gaggawa, da ɗabi'a ta gaggawa, ɗabi'ansa ta gaggawa. Wannan labarai ko wasu asar sun zo wanda suka yi magana dangane da halitta annabi Adam ɗin, cewa da rai ya fara shiga jikinsa, da ya je idansa kafin ya ƙarasa baki ya kalli ‘ya'yan itatuwan aljanna yana fatan samunsu. Wani cikin ma rai bai ma je cikinsa ba tukun, saboda ajal na ɗan Adam. Allah ya ce sa'urikum ayati, zan nuna muku, kawo muku ayoyi na a hankali hankali, ku saurara ku gani, za ku gani, ba sai kun yi gaggawa kuna cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina. Ya yaushe ne wannan abin da ake ta faɗa, yaushe zai zo ne, yaushe za a yi kaza, yaushe za ku bari a hankali. Fala tasta'jilu. Ata amrullahi, ai ku ɗauka ma cewa al'amarin Allah ya zo, fala tasta'jilu, ba sai kun yi gaggawa ba. Amma ɗabi'ar ɗan adam ce yin gaggawa. Hadha hadithun sahih. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا موسى بن عبيدة عن أيوب بن خالد عن عبد الله بن رافع عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-yawmul maw'ud, wannan ranan da Allah ya rantse da ita a cikin Alqur'ani, Allah ya ce was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud. To al-yawmul maw'ud ɗin nan, ranar da aka yi musu alƙawarin zuwanta, yawmul qiyamah, shine ranar alqiyama wanda an yi alƙawari za ta zo babu makawa. Wal mashhud yawm Arafa, ita kuma wa shahidin wa mashhud, mashhud din shine ranar Arafa wanda mutane musulmi daga ko ina, daga sako da lungu na duniya suke halarta. Wa shahid, wa shahidin wa mashhud, shahid din kuma yawmul jumu'a, ita ce ranar juma'a. Ma tala'at shamsun wala gharabat ala yawmin afdal min yawmil juma'a, babu wata rana, wani wuni da rana take bullowa a cikinsa ko ta faɗi a cikinsa wanda yake mafi fifiko, mafi alfarma kamar ranar juma'a. Dama duk abin da Allah ta'ala ya rantse da shi, wanda rantsuwansa da shi tana nuna muhimmancin wannan abin da darajarsa. Allah ta'ala ya rantse was sama'i zatil buruj, da jan hankalin halitta cewa su lura da wannan abin, cewa akwai wasu abubuwa na amfaninsu a cikin wannan abin. Shi sa ka gani ai sai daga bayan nan da yawa mutane suke gano amfanin zaitun ko ina yanzu man zaitun. Amma tun yaushe Allah ya ce wattini wa zaitun. Waɗanda suke bincike tuni ma sun yi nisa wurin sanin da gano amfani na al'amura da yawa a cikin abin da ya shafi ɓaure, wattin ɗin. Wani can ai ya ce ya zami mu zo a muna ƙarni na 20, bayan duniya ta ci gaba an sami technology, Amma mu zo muna karanta littafin da yake magana akan ɓaure da zaitun. Sai Allah ya jarrabe shi da wata rashin lafiya, ya aka rasa maganinta, aka rasa ta ina za a bullo mata. Wannan rashin lafiyan ta kashe shi. Kuma yanzu an gano cewa wannan rashin lafiya an gano maganinta, maganinta kuma yana cikin ɓaure. Tin ɗin da yake cewa yanzu a ƙarni na 20 shi ya mutu bai ma ci albarkacinsa. Sai daga baya ne yanzu mutane masu bincike suka gano cewa ashe akwai amfani da magunguna a cikinsa. Kuma cutar da ta kashe shi a lokacin an rasa kan cutar, an rasa maganinta, yanzu an gano maganinta, ga maganinta na a cikin tin. Shi sa ƙasar da yake shugaba ne a ƙasar, ƙasar da yake ɗin nan yanzu ita tafi kowace ƙasa ta noman tin, noman ɓaure da sarrafa shi. Ko Saudi Arabia kaje, in kaga ɓauren da aka saka aka manne shi din na cikin kwali, yawancinsa daga wannan ƙasar ake kawo shi, saboda sun fahimci amfanin ɓaure. Tunda Allah ta'ala ya rantse da shi, ba zai zama ya rantse da shi haka kawai ba. To Ubangiji ta'ala ya ce wa shahidin wa mashaga, yawmul juma'a, yawmu Arafa, yawm duk gaba ɗaya wasu abubuwa ne masu muhimmancin gaske. Fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun mu'minun, akwai wani lokaci a ciki wanda ba mumini bawa da zai dace da wannan lokacin. Yad'u Allah fiha khairan, yana roƙon Allah ta'ala alkhairi a ciki, illa istajaba lahu, sai face Allah ta'ala ya amsa masa. Aw yasta'izuhu min sharrin, ko yana neman tsari daga wani sharri a wannan lokacin daga wajen Ubangiji madaukakin sarki, illa a'adahu min, ba sai Allah ta'ala ya kare shi daga wannan sharri. To malamai sun sha maimaitawa cewa in an ce maka Allah zai amsa maka addu'a a wani lokaci, wannan ba yana nufin gamo da kasawa ba. Ka zauna ranar Juma'a, kana gama addu'a ka fita ɗaukan wannan abin da ka roƙa, an ajiye maka shi a bakin masallaci ko a bakin ƙofa. Ba haka ake ba, haka al'amarin Allah yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji madaukakin sarki kana iya kai ta roƙonsa abu, ya amsa wannan addu'an saboda yayi alƙawari cewa ud'uni astajib lakum. Karimin mutum ma mai karamci baya yin alƙawari ya saba, ballantana Allah akramul akrami. So ba zai alƙawari ya saba ba. In dai ka roƙe shi zai amsa, musamman ka bi waɗannan irin lokuta ɗin. Amma shi Ubangiji madaukakin sarki yana duba maslahar ka ne kai ɗan adam. Abin da ka roƙa ɗin ba dole ya zama maslahan ka ba. Ta yiwuwa kai ne kake kallon sa a matsayin amfani, watakila lokacin ba amfani ba ne a tattare da kai. Tana iya yiwuwa kuma ba lokacin ma ka fi bukatansa ba, akwai wani lokaci da zai zo maka wanda lokacin ka fi bukatansa. Shi yasa zaka gani akwai lokuta da dama da wani abu yake iya taso maka bagtatan, baka shirya masa ba, sai ka ga Allah ya kawo maka mafita nan take, saboda baka san shi. Abinda kake roƙo Allah ya maka, ai abinda ka sani ne. In kana roƙon Allah ya baka abu kaza, zaka sai kaza, saboda ka san abin kaza, ka san kana buƙatar wannan abin. Baka san cewa akwai ranar da za ta zo baka san abin da zaka buƙata a wannan ranar ba. Abin da zai zo maka, ka tashi baka da lafiya, ko wani naka ya tashi baya da lafiyan da ake buƙatan kuɗi, sai ga Allah ya kawo maka kuɗi. Wataƙila wancan abin da kake roƙa wani abu ne na jin daɗin rayuwa kawai kake so a baka, sai Allah ya amsa maka, ya ce amma an ajiye maka shi sai rana kaza, saboda kai baka san cewa akwai wannan ranar ba, kai baka san cewa akwai wannan buƙatar ba. Sai in ya zo Allah shi kuma ya sani, kuma yana son ka, saboda ka sai jinkirta maka wannan abin sai ranar sai baka. Wasu ma sai a jinkirta maka su sai ranar alkiyama, saboda Allah ya san za a zo duk ai awo ya zama mizanin ka bai kai ba, ba koma fa a ji a cika so. To sai Allah ya ce ai lokaci kaza ka roki kaza ban baka a duniya ba, ka gan shi na ranan kuma kaza ka roki kaza na amsa ban baka a can ba, na ajiye maka. Sai a dora sai ga taqulat mawazinu, shikenan. Bawa sai ya ce ya uba, ina ma dai ba abin da ka bani a duniya, duk abin da na roƙa nan ka zo ka tattara min shi. Ah, to ina wanda ka roƙa aka baka ba ya wuce ba? To wannan kuma ba shine tabbatacce ba? Yace da dama duk anan ka bani su. Shi sa in kana roƙon Allah ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. Allah yana jin ka, yana ganin ka, kuma yana amsawa.
Kuma ba dole ba ne ka gani kana cikin roƙon ka ga wato sunnar Ubangiji madaukakin sarki yana iya yiwa kana addu'a akan wani abu, wani damuwa ne da kake ciki, kake so ka fita daga cikin damuwar, kana yin addu'a, kana addu'a, sai damuwan ta karu. Sai baka yi wato ƙasa a gwiwa ba, ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da, sai ta ƙara ƙaruwa. To in ka ci gaba, ka ci gaba kuma sai Allah ya yi maka. Ya danganta da imaninka. Wannan jarabawa ce da Allah yake wa masu imani. Kaga abin da Annabi Yaqub ba alayhi salam yana ta addu'a, yana ta addu'a, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, saboda Annabi Yusuf ya bata. Yana ta fama, yana ta fama, yana addu'a, sai kuma me? Sai dan uwansa ya sake bata. Kaga annabi kenan yana ta addu'a ba Allah ya dawo masa da ɗansa, sai kuma ɗayan ma sai ya sake tafiya. To inda kai ne sai ka fara cewa to wannan addu'o'in fa ana ta addu'a shekara da shekaru, kuma gashi maimakon ma wanda ya batan ya dawo, wanda ma yake nan kuma ya ƙara tafiya. Wata baiwar Allah haka ta so, wato shedan ya so ya yi mata wasa da imaninta. Tana da ɗa ya shiga mummunan harkar nan ta shaye-shaye. Baiwar Allah nan ta tsaya tana ta addu'a, ta je tahajjudi, an idan da tahajjudi ma ta ci gaba da zama a masallaci. Tana ta fama, tana ta fama, tana ta fama. Duk lokacin da aka ce wannan sa'atul ijaba ne, ko wata addu'a da ake yi ta amsa, duk ta iya su, tana ce Allah ya sauke waɗannan ya daina shaye-shaye. Wallahi haka nan ana nan tana jira ɗaya ya daina shaye-shaye saboda addu'a, sai kaninsa ya shiga shaye-shaye. Sai kaninsa ya shiga. Da gano cewa shi kaninsa ma yanzu ya fara shaye-shaye. To sai shedan ya zo ya riya mata cewa to wannan anya akwai Allah ma da kike roƙa kuwa? In dai akwai Allah da kike roƙa, ya kamata ya ji wannan roƙon da ki irin yadda kika dage, ki yi da ƙarfi, ki yi ƙasa-ƙasa, ki yi tsaka-tsaki. Amma kuma gashi kuma abu da ya zo ya faru. To sai aka zaunar da ita, aka yi mata bayani, aka kwantar mata da hankali cewa Ubangiji ta'ala yana jin ta, kuma bata san shirin da Allah ya yi mata ba. To a ƙarshe Allah ya zo ya yaye wa yaran duk biyun, da wanda kanin yanzu duk sun haddace Alƙur'ani. Duk sun haddace. Ɗaya ƙaramin ma ya je musabaka ma ta duniya. Yanzu wato ita a matsayinta na uwar alarammomin nan, in ka ga matsayinta a cikin dangi ba ƙarami ba ne ba. To Allah baya yi wa mutum haka abu kawai mai girma ka gan shi ya zo haka nan kawai, sai an jijjiga. To sannan sai kuma kaga abin da zai zo ɗin ba ƙarami ba ne. In kaga kana yin addu'a kawai abu ya zo, to abin ba wani abin a zuwa gani ba ne. Amma in Allah zai maka wani jinkakken abu, to sai ka yi ka kuma yi, ka kuma yi, kuma ga yadda dare yake yi, ana tafiya duhu yana ƙaruwa, ana tafiya duhu yana ƙaruwa. Amma lokacin da duhu ya yi tsanani, me zai faru? Alfijir. Alfijir. Haka malamai suka ce, Annabi Yusuf alaihi salam da ya shiga kurkuku, yana kurkuku, kalli wahalan da ya sha, rijiya, sharrin mata, kurkuku. Sai ga wasu matasa guda biyu an kawo su. Su waɗannan ba su daɗe ba sai aka zo aka ce za a fitar da su. Kaga suna cikin kurkukun nan suna cikin damuwa, duk gaba ɗayansu kuma suna addu'ar fita daga cikin kurkuku. To yanzu da addu'ansu da addu'a Annabi Yusuf wacce ta fi ƙarfi? Addu'a Annabi Yusuf. To yanzu su sai gashi an amsa addu'ansu, kawai an zo an ce ina wane da wane ku fito. Shi sa ma Annabi Yusuf ya ce uzkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. To amma su waɗancan da za su fita yanzu da addu'ansu an amsa ku fito, ɗaya kashe shi ma za a yi, ɗayan kuma bauta zai je ta yi. Annabi Yusuf kuma in ya fito sarki zai zama. Saboda haka zancen shi ya fito yanzu bata taso ba. Jinkakken abu ne za a yi masa, saboda haka sai ya fuskanci jinkakkiyar jarabawa.
Wa akhbarana Abu Bakar bin Abi al-Haytham قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن هموي السرخسي قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن خزيم الشاشي قال حدثنا عبد بن حميد الكشي قال حدثنا روح بن عباد وعبيد الله بن Amma shi bai ambata cewa al-yawmul maw'ud rana alkiyama ba, saboda wannan ai a fili yake, yawmul maw'ud shine rana alkiyama. Qala Abu Isa: هذا حديث غريب لا يعرف إلا من حديث موسى بن عبيدة، وموسى بن عبيدة يضعف. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة. من الله صلى الله عليه وسلم ya ambaci ranar Juma'a. Faqala, yana bayani akan ranar Juma'a sai ce: fihi sa'atun, akwai wani lokaci, la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Allah shay'an illa atahu iyya. Bawa ba zai dace yana addu'a, yana roƙon Allah, yana ibada a wannan lokacin fa face sai Allah ta'ala ya bashi abin da yake roƙa. Wa ashara bi, ya nuna cewa lokaci ne dan gajere, ƙaramin lokaci. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة، وأخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد، كلاهما عن مالك. وأخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا السيد أبو المزكي قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي وحول السند. وأخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال حدثنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في الجمعة ساعة، راnar juma'a akwai wani lokaci, la yuwafiquha muslimun wa huwa yusalli يسأل ربه شيئا إلا آتاه إياه, face sai Allah ta'ala ya bashi wannan abu. هذا حديث صحيح، أخرجه مسلم عن محمد بن رافع عن عبد الرزاق. وأخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أنه قال: خرجت إلى الطور، na fita zuwa Tur. Abu Huraira ya ce ya fita zuwa Tur. Imam al-Baji yana cewa duk wani babban dutse ana ce masa Tur. Sai dai a nan duk malamai suka ce in ana magana a shari'a, ɗaya an ce Tur ana nufin Tur Sina, shine inda Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, can wani guri ne dab da Madiyana a yankin Misra. To ya fita zuwa wannan Tur ne, me ya fita yi? Wasu malamai suka ce ya fita ne saboda ya je ya yi ibada a gurin, ko kuma a lokacin yana tunanin zuwa wurin tun da wani guri ne da yake da tarihi a musulunci, to yana da wata falala zuwa wannan guri. Me yasa suka faɗi haka? Suka ce saboda bayan dawowarsa Nasr bin Abi Nasra ya gan shi, ce daga ina kake? Yace daga Tur nake, sai Tur Sina nake, na je na yi sallah na dawo. Yace da na gamu da kai kafin ka fita da baka je ba. Yace domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a daura siddin tafiya sai dai zuwa masallatai guda uku: masallacin harami, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin Quds. Sai Abu Huraira kuma ya karɓi magana. Kaga kenan bai san wannan hadisi din ba. Shi sa wannan maganan tana nan domin akwai waɗanda suke tafiya wasu guraren da sunan ibada, suna kafa hujja da wannan magana din cewa Abu Huraira ya fita daga Madina ya tafi Tur Saina. Tafiyansa Tur Saina, malamai suka cewa babu ma abin da yake nuna cewa ibada ya tafi. Waɗanda suka ce ya je ibada ko ya ɗauke shi a matsayin ibada, suka ce an canja masa wannan tunanin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu wani sauran mutum kuma da ya kamata ce ya kafa hujja da wannan tafiya ta Abu Huraira, ya kama kafa ya tafi gari kaza ko ƙasa kaza da sunan ibada. Ba laifi ba ne in mutum ya tafi da sunan yawon buɗe ido, ko ina ne zaka je kana da dama Kana so ka je ka ga mutanen gari, ka ga yadda garin yake, ka ga yadda al'adun mutane suke tafiya, mabuɗin ilimi. Qul siru fil ardi, ku bi ban kasa, amma ba da sunan ibada ba. In dai da sunan ibada ne, ba za ka ɗaura wato siddin tafiya, ka ɗaura ɗamarar tafiya ka tafi wani guri da sunan ibada ba. In ka tafi wani guri da sunan ka je ka gani, an ce wannan ƙasan ardu Kan'an, ƙasa ce da aka yi annabawa a ƙasar kaza, ka je ka gani waɗannan abubuwan da sunan watayawa da ilimi da duk wannan, ba wanda ya hana. In ka je Saudi Arabia, ka tafi wuri kaza, ka tafi wuri kaza, duk dan ka gani, ka gane wa idan ka yanda abubuwa suke, ba da niyan cewa ka tafi neman lada ba, wannan ya halatta. Amma in ziyara ne da za ka yi, an kayyade maka wuri huɗu kawai, wanda shine za ka yi niyya cewa ka tafi ziyarar wannan gurin da sunan ibada, Allah ya baka lada. Amma duk sauran gurare da za ka je, ka tafi da niyyan cewa ka tafi neman ilimi ne da yawon buɗe ido don ka gani. Saboda haka zuwan Abu Huraira Tur Sina, idan ya je ne ma saboda ibada, an gaya masa cewa wannan abin ba haka ba ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin wannan, tunda wannan gurin ba baya cikin waɗancan gurare guda uku da aka lissafta. Sai ce ya fita zuwa Tur, bana shine Tur Sina, kamar yadda sauran malamai suka faɗa cewa tunda a maganan addini ake yi, nan gurin ana maganan kenan Tur Sina. Falaqitu Ka'ab al-Ahbar, ya ce sai na haɗu da Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab bin Mati al-Himyari kenan. Magana mafi inganci shine Ka'ab ya musulunta lokacin Umar bin Khattab, ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yana da ilimin abin da ya shafi sune ilimin ahlul kitab, Isra'iliyat. Ya musulunta lokacin Umar bin Khattab. Fajalastu ma'ahu, sai na zauna tare da shi. Fa haddathani an at-taura, sai yana karanta min abubuwan da shi ya sani, tunda a lokacin yana kan addinin Yahudanci, sai ke karanta min abin da yake cikin at-taura. Wa haddathtuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina karanta masa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abin da ya imani da shi yana gaya, ni kuma abin da na imani da shi ni ma ina gaya masa. Fa kana fi ma haddathtuhu an qultu lahu, daga cikin abubuwan da na gaya masa, na gaya masa cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa khairu yawmin tala'at alaihi shamsu yawmul juma'a, mafi alkhairin ranar da wunin da rana ta fito a cikin sa shine ita ce ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam wa fihi uhbita wa fihi mata. A rana aka halicci Adam, rana aka sako shi kasa, a ranar kuma ya rasu. Wa fihi tiba alai, a ranar ma aka yafe masa wancan abin da yi. Wa fihi taqumu as-sa'a, a ranar kuma alkiyama za ta tashi. Wa ma min dabbatin illa wa hiya masikhatun yawmal jumu'a, ba wata dabba da take tafiya akan kasa face a ranar Juma'a tana kasa kunne ta ji ko ranar ne. Min hini tusbi, tun daga huɗu alfijir sai ta kasa kunne ta ji to an ce ranar Juma'a ne, ko wannan Juma'an ce. Hatta tatlu ash-shams, ba za ta samu nutsuwa ba har sai ta ga rana ta fito. To shikenan, da rana ta fito yadda take fitowa, to ba yau ba ne ba kenan. Shafaqan min as-sa'a, dan tsoron alkiyama. Illa al-jinna wal insa, sai dai mutum da aljan, dan adam da bil adama da aljanu su ne kawai suke warkajamin su ranar Juma'a. Wa fihi sa'atun la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Allah shay'an illa atahu iyyah. Babu wata a ranan kuma akwai wani lokaci wanda bawa musulmi baya dacewa da wannan lokacin yana roƙon Allah face sai Allah ta'ala ya bashi abin da ya roƙa. Qala Ka'ab: dhalika fi kulli sanatin yawmun. Sai Ka'ab ya ce masa, to wannan ko a kowace shekara ake samun wannan ranar ne? Fa qultu: bal fi kulli jumu'a, ce a duk juma'an duniya, ba sai sau ɗaya a rana ba. Qala fa qara Ka'ab at-taura, sai Ka'ab shi kuma ya karanta at-taura. Fa qala: sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ka'ab ya ce gaskiya ne wannan maganan, akwai ta, mu ma ga ta cikin at-taura. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, thumma laqitu Abdullah bin Salam bin al-Harith, ya ce sai kuma bayan na to sai na hadu da Abdullah bin Salam, wanda ya ce al-Isra'ili al-Ansari, shi Isra'ili ne amma halif al-Ansar, yana daga cikin wato dangin Banu Qainuqa.
Amma ya musulunta, musuluncinsa kuma ya tabbata, ya tabbata a musulunci, har Allah ta'ala ya saukar da ayoyi ma da suke magana a kansa. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartu. Wannan Abdullahi bin Salam ake magana. Qad alimtu ayyata ayatin hiya, ce na san wace aya. Thumma laqitu Abdullahi bin fa haddathtuhu bi majlisi ma'a Ka'ab al-Ahbar. Sai na hadu da Abdullahi bin Salam, sai nake bashi labarin ga abin da ya faru dan zaman da muka yi da ni da Abdullahi bin Salam, da ni da Ka'ab al-Ahbar. Wa ma haddathtuhu fi yawm al-jum'a, da labarin da na bashi dangane da abin da ya shafi ranar Juma'a. Fa qala Abdullahi bin Salam, sai Abdullahi bin Salam ya ce qad alimtu ayyata sa'atin, na san wace wani lokaci ne wannan, ya akhiru sa'atin fi yawm al-jum'a, shine lokaci na ƙarshe ranar Juma'a. Qala Abu Huraira: wa kayfa takuna akhir sa'atin fi yawm al-jum'a? Ya zaka kace lokaci na ƙarshe ranar Juma'a? Kana nufin fa lokacin bayan la'asar can rana ta zo za ta faɗi fa. Wannan lokacin an hana me? An hana sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yusadifu abdun muslimun wa huwa yusalli. To ya za a yi kuma ka ce kuma bayan la'asar, kuma can ƙarshen lokacin ma da hanin yafi ma zafi. To ya za a yi, ya za ka ce haka? Yace wa kaifa takunu akhir sa'atin fi yawm al-jum'a wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la yusadifu 'abdun muslimun wa huwa yusalli. Bayan Annabi sallallahu kuma ya ce bawa musulmi ba zai dace da lokacin yana sallah ba. Wa tilka sa'atun la yusalla fiha, wannan lokacin ku a musulunci ba a yin sallah. Fa qala Abdullah bin Salam: alam yaqul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya ce ba, man jalasa majlisan yantaziru salata, wanda ya zauna a wani mazauni yana jiran sallah, fa huwa fi salatin hatta yusalliha. To shi kaman ma ya shiga hukuncinsa, hukuncin ya shiga wannan sallar. In ka zauna bayan sallar magriba kana jiran isha, yanzu hukuncin ladanka da addu'an da ake da abubuwa da zaka samu na lokacin da kake cikin sallah, an fara baka wannan abubuwa, ba sai lokacin sallan yayi ka shiga cikin sallan. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce bala, eh lalle haka haka haka, na gane, ba wai mutum sai yana sallah, ai yana zaune din ma yana cikin hukuncin sallah. Qala fa huwa dhalika, ya ce to wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi kenan. Qawluhu illa wa hiya musikhatun ay musghiyatun mustami'a, ya ta kasa kunne ta saurara ta ji me zai faru. Yuqalu asakha wa asakha bi ma'nan wahid. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي البصري قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد الحنفي قال حدثنا محمد بن أبي حميد قال حدثنا موسى بن وردان عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التمسوا الساعة التي ترجى في يوم الجمعة. Ku nemi wannan sa'an da ake fatan samun dacewa da ita ranar Juma'a, ba'da al-asri, bayan la'asar, ila gaibubati shams, har lokacin da rana za ta faɗi. Qala Abu Isa: hadha hadithun gharib, wa Muhammad bin Ahmad bin Abi Humayd yudha'af, wa yuqalu lahu Hammad bin Abi Humayd, wa yuqalu huwa Abu Ibrahim al-Ansari. Wa ra'a ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhum, wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna gani da wasu su ma, anna sa'atal ijaba, wannan lokacin da ake magana na karɓan addu'a, ba'da al-asr ila ghurubi shams, daga bayan la'asar ne har zuwa faduwar rana. Rawahu Sa'id bin Jubair an Abdullah bin Abbas, wa bihi qala Ahmad wa Ishaq. Qala Ahmad: aktharu al-hadith annaha ba'da al-asr. Hadisai mafiya yawa da suka zo suke magana wannan lokaci din sun tafi akan cewa bayan la'asar. Wa turja ba'da zawal, ko da yake ya tana iyuwa a same ta bayan zawalin rana. وروي عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم: التمسوا آخر ساعة بعد العصر، ونيميت أكرشن لوكتي بيان العصر. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. Sai ai lokacin daga lokacin da liman ya zo ya zauna amma akan mumbari har zuwa a idar da sallah, shine wannan lokaci. Iskalin shine to yaushe mutum zai yi addu'a? To shine da yawa abin da ya kamata Musulmi su fahimta shine duk irin waɗannan lokutan da ake faɗa, kamar Lailatul Qadr, kamar irin wannan lokaci ne. Wato ba na nufin ka zo ka zauna kai ta cewa Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza. In kai haka ba kai laifi ba, ka yi daidai. Amma da za ka zo ka zauna kana ta ambatan Allah, to da wannan ya fiye maka, domin Allah ta'ala ya fi ka sanin bukatunka. Wani ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni zan sanya salati na sulusin rana maka in dinga maka salati. Yace ka kyauta, ka yi daidai. Yace in ka ƙara kuma ka ƙara kyauta. Yace ya Rasul, to zan saka nisfin rana. Yace zan saka lokaci kaza. Yace zan saka ma ranan gaba da in taimaka salati. Yace da za ka yi haka kuwa tukfa hammuka, da duk damuwarka an isar maka ita, wa tuqda hajatuka, da duk bukatarka an biya maka ita. Shi yasa da irin wannan lokacin zaka zo ka zauna kai taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To akwai bukatan ka fa da baka santa ba, baka santa ba, wataƙil sai ka gama ka fita ka ganta. Eh, shi yasa ba laifi ba ne ka kididdige bukatanka. Allah, ka ga waje kaza, daidai guri kaza ɗin nan ina so na yi kaza, a ɓangare kaza kuma ya Ubangiji ka san da abu kaza, wajen su na ma ka san akwai abu, kai ta yi, kai ta bayani, ba laifi ba ne. Amma da zaka dunkule ka barwa Allah, duk ya sani. Akwai wani waje ma da baka sani ba, akwai wani abun ka ya makale baka ma san da shi ba. Akwai kuma wata buƙatar da baka san da ita ba, ta faru amma baka san ta ba, zo da ba za maka lissafa ta a ciki ba. Wani da ya je yana ta irin wannan addu'an a haram, yana ta faɗa, ya faɗi wannan dalla dalla, kuma a daidai lokacin kuma an yanke masa lalita kuɗinsa. Da sai da ya fito ya lalaba kuma ya ji an yanke masa kuɗinsa. Kaga bai ce Allah ya raba ni da barayi yan yanzu, sai dai ya koma kuma ya je ce to da ya barwa Allah kuma al'amarinsa, to Allah ya gano barawo ya taho kusa da shi, sai Allah ya kare masa wannan barawo. So da sai yana cikin bukatunsa yanzu ka barawo ya sace masa. Amma tunda kai kake so sai ka lissafa dalla dalla, sai kai wa Allah dalla dalla, to sai Allah ya baka ya kuma amsa maka dalla dallan da kai, sauran kuma ka gani ragowa din ko. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.